Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannun ku da sake kasancewa da mu ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da yake kama zafafan karatun littafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ilimantar da ku gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan sa'i muna ɗauke da wani littafi mai suna Afuwa, ina roƙon Allah ya yi mana afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa.
Afuwa, afuwa na tuba.
Afuwa ba zan yi ba.
Laifina ya fi mini mata.
Afuwa, afuwa ba zan ba.
Daure gare ki.
Hakina da mutunci kawula kanta.
Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta tare da zamantakewar iyali, wanda yake zuwa muku ta shahararriyar tashanmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta da zarar mun ɗora. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Da haka nake cewa ku dakace ni. Idan masu sauraro za su tuna, a jiya mun tsaya ne a inda muka ji Zainab ta tsaya da ba da labarin ukubar da suka shiga a rayuwarsu ta baya, inda muka ji Bilkisu mai gayya mai aiki ita ma ta ɗora akan labarin yadda ta kasance a lokacin da take gidan Anas. Daga baya ne muka ji bayan labari yayi nisa, muka tsaya a inda kanwar Anas ta shigo gidan Bilki tana kwaɗa sallama, inda muka ji Bilkisu ta fito tana mata rashin mutunci, zagi ta uwa ta uba. Daga baya ne ma mahaifiyar Anas ɗin ta shigo, Bilkisu ta ɗora da cin mutunci akan mahaifiyar tashi. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Ke Bilkisu, ki saurara haka.
Ya katse mata magana da faɗin haka cikin ƙaraji, ya ci gaba da cewa,
Kin san ko me yake cewa? Mahaifiyata ce fa ba ƙanwata ba.
Girgiza kai ta yi ta kuma yatsina fuska da cewa,
Ƙwarai kuwa, na san da haka, kuma na san mahaifiyar taka ce. Idan har kana son ka tsira da mutuncinka, ka ja mata kunne ta daina zuwa gidan nan. Banda munafunci, me zai sa ta dinga zuwa gidan ɗanta ko dan ta haɗa faɗa? To wallahi ta Allah ba ta ba, duk gulmarta tare ta gan mu kuma tare za ta bar mu, sai dai bakin ciki ya kashe ta. Ehe,
Tabɗijan, lallai Bilkisu ba ki da kunya. Wato abin da yake wa iyayenki shine yake so ki yi wa uwata? To kin yi ƙarya yarinya, kuma kin yi kaɗan, ba ki isa ba, dan ruwa ba sa'an kwando ba ne ba. Dan ni na san ciwon mahaifiyata, kuma na san muhimmancin ta a gare ni. Sakarya mara turari kawai, mai irin ɗabi'un dabbobi.
A'a, Anas ya ishe ka, ka saurara ka dakata. How dare you? Dan masu irin taron dabbar muna da yawa. In dai ni dabba ce, to wannan tsohuwar munafukar ita ma dabbar ce.
Wayo Allah na. Nan da nan Anas ya ji wani irin ɓacin rai wanda bai taɓa jin irinsa a duniya ba ya mamaye shi, yana ɗaga hannu ya wanke Bilkisu da mari. Baraka ma ta ƙara mata, sannan ku shi ma ya sa ƙafa ya dinga dukanta tamkar Allah ne ya aiko shi. Da ƙyar Hajiya ta ƙwace ta, bai huce ba, ya hau sama da gudu yana huci, ya zaro takarda da bayro, ya rubuta mata saki ɗaya, ya naɗe ta ya dawo da sauri, yana hakin baƙin ciki ya miƙa mata wannan takarda. Da sauri Hajiya ta karɓe cikin gaggawa ta yayyaga, don koda ba a gaya maka ba, an sa takardar saki aka rubuta wa Bilki. Daga haka Hajiya ta fara masa faɗa da cewa,
Anas, ban san baka da wayo ba sai yau. Kamar ka a ce ka dinga yin abu na rashin tunani, daga dan wannan abun ka dinga neman saki, ko so kake jama'a su dinga zagin ka? A ce na zo na kashe maka aure, Allah ya kyauta. To wallahi idan har ka saki Bilkisu da wannan matsalar ranka zai ɓaci. Sakare mara tunani kawai.
Tana gama wannan maganar ta ƙarasa wajen Bilkisun da ke tsugunne ta haɗa kai da gwiwa. Hajiya ku ta durƙusa a gabanta ta ce,
Haba Bilkisu, ya kamata ki dinga haƙuri, kuma ki san lafazan da zaki dinga faɗa mijinki da wani nasa ko ba komai. In kika sa shi farin ciki zaki samu ladan biyayya a wajen Allah.
Nan da nan Bilkisu ta yi saurin ɗagowa cikin takaici ta ce,
Da Allah malama ki saurara, burinki ya cika, kuma wallahi da kin bar shi ya sake ni. Ki gani wa zai shiga damuwa tsakanin ni da shi. Da ni ko yanzu kasuwa ta tashi dan koli ya ci riba, dan ko yanzu ya sake ni saki uku wallahi ba zan ji ɗar ba. Dan shine ya
Kuma na yi imanin ba zai taɓa samun mace kamar ni ba. Hajiya ta ji zafin maganar Bilkisu, amma a matsayinta na babba kuma mai hankali da ba za ta so haka ta faru ba, dalilinta a ce ɗanta ya saki matarsa. Shi yasa ta danna bakin cikinta. Ni ma na san haka, shi yasa nake so ki min alfarma, ki haƙuri, kin san Anas yana son ki, yana son zama da ke, mu ma muna son zama da ke, ke ba kama. Yi min shiru ya Allah, yi min shiru, dan na san duk abin da yake faɗa ƙarya kike yi. Kina yin haka ne dan tsoron kar duniya ta kama ki da laifin kin zo kin kashe wa ɗanki aure. Hajiya dai ba ta yi fushi ba, ta dinga lallaɓa Bilki har sai da ta ɗan huce, sannan Hajiyar ta ce tana son ganin Anas da daddare. Nan ta juya ta fice, zuciyarta ta nema ta ƙuna tamkar za ta fasa ƙirjinta ta fito waje. Tabbas Anas bai yi dacen mata ba, kuma ta yi alƙawarin Anas sai ya rabu da ita duk daren daɗewa. Ba ta da tarbiyya, bai kamata a haihu da ita ba ma gaba ɗaya. Wannan kenan. Bayan tafiyar Hajiya, Bilkisu ta tashi ta nufi ɗakinta, zuciyarta tana ta bugawa da sauri da sauri, domin kuwa ta yi mata ɗaci da ƙuna. Daga ka ta kwanta akan gado, ta yi lamo kamar mai yin barci, hawaye na zubowa daga idanta wani na bin wani. Ikon Allah, yau da Hajiya ta bari an ba takardar saki, da ya zan yi da raina, ina zan dosa a ce wai ni Anas ya sake ni? Ikon Allah, sai dai kallo. Tabɗijan, da na shiga ɗaka na haɗa da kulozin, tabɗijan, amma kun wallahi da babu inda zan je. Daga wannan tunanin ta tashi zaune daga kwanciyar da take yi don jin an danno ƙofar ɗakin. Yana tsaye a kanta yana kallanta cikin takaici da ɓacin rai. Nan kuma ya magantu cikin kakkausan lafazi mai nuna ɓacin rai da baƙin ciki.
Shin wai ke Bilkisu, ke da me kike tunkawa kike nuna cewa kin isa, bayan kuma ke ɗin ba kowa bace ba sai girman kan tsiya da nuna izzar banza izzar hofi? Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, a yau na ce ba na yi da ke ta zauna, kuma dole inda yake kyamata din kike jin kunya a danganta ki da su, wato iyayenki, dole ki tafi wajen nasu. Yar talakawa, yar da bata san me arziki ba, bata san ko menene makomarta ba. Wallahi Bilkisu, kin fita daga cikin raina kwata kwata, na tsani na buɗe ido na ganki tunda baki san girman wacce ta kawo ni duniya ba har kika same ni a sama. Yanda kika raina iyayen naki waɗanda suka yi sanadiyar zuwan ki nan duniya, suka yi ɗawainiya da ke tun kina ƙaramin har suka yi haihuwar ki kika girma, ni ma haka kike son ki sanya ni wa mahaifiyata ko? To wallahi kin yi kaɗan, dan kin yi kaɗan ki sani a cikin wannan gurɓataccen layin. Sam hakan ba za ta yiwuwa ba, baki isa ba. Akwai tarin bambance bambance tsakanin nawa iyayen da naki. Aikata hakan kuwa zai janyo miki mummunan ɓacin rai da baki taɓa yin mafarkin shi ba, domin kuwa sai na nuna miki ke ɗin ba kowa bace ba face shara bola. Matukar zaki taɓa mahaifiyata, abin alfahari ta, abin ƙaunata.
Iye, Anas, ni kake gaya waɗannan kalaman?
Saurara mini, ke ake faɗawa, an faɗa miki ɗinki abin da zaki yi, domin na ga alama ke ba ki da mutunci, ba za ki taɓa na dana sani ba, baki san kimar kowa ba, baki san yawan shekaru da farfarar tsoho ba, kowa taka shi ke yi duk shekarunsa da tsufansa, ciki kuwa har da naki iyayen. Sha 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 sakarya. Bilkisu, da kin san mutuncin kanki, da kin girmama hajiyata, dan tafi matalautan iyayenki da ba su da ko sisin kwabo, waɗanda baƙin talauci ya yi musu katutu ya dabaibaye su. Idan kuma kin musu hakan, ki tashi ki tafi gidanku ki huta a can. Ba shakka ni Anas na faɗa miki ba za ki iya zama a gidansu ba, dan kin fi kowa cewa suna cikin tsiya da baƙin talauci kuma ƙasƙantattu ne, tunda har kika iya gudun su, shi yasa ni ma ban taɓa kawowa in girmama su ba, duk yanda yake kyamar su. To bari an gaya miki, ni na fi ki kyamar su, da haka duk ran da kika ƙara yin irin haka zan sha da ke tarin ruwan mamaki a gidan nan. Wawuyar banza, wawuyar hofi.
Ƙarshen zance mai sauraro. Daga ka Bilkisu mai ba da wannan labarin yadda ta kasance a lokacin da take kan ganiyarta. Ta ɗago ta kalli ƙanwarta Zainabu wacce take ba ta labari, ta kuma ce, wallahi Zainab, tun da nake a rayuwata ban taɓa jin ciwon waɗannan kalamai na Anas ba sai yanzu. Ina jin ƙuna da matsanancin baƙin ciki a raina. A koda yaushe kuma a kullum ina jin waɗannan kalamai ne a matsayin sababbi a cikin ruhina da kunnuwana. Wayo Allah na, ɗan uwa daɗi, ɗan uwa rahama. Daga ka Zainab ta share mata hawaye da ke sintiri akan fuskarta cikin muryar tausasawa ta magantu. Karki damu ya ke yaya ta Bilkisu, komai ya zo ƙarshe da yardar Allah. Sai Bilkisu ta ci gaba da ba da labari mara daɗi, labari da idan ta tuna shi ita ma Zainab takan yi kuka, domin lokacin da jikin inna ya matsa aka rasa inda za a samu kuɗin magani, sai tunanin wani tsohon attajiri ya faɗo mata wanda ta taɓa zuwa neman taimako a wajensa, amma ya bujiro mata da wani zance a lokacin da ta rasa kuɗi.
To a lokacin da na yanke shawarar in je in bashi kaina in samu kuɗi don in ta samu sauƙi, ina gama wannan tunanin na nufi hanyar inda gidansa yake. Na kuwa sa'a yana zaune a farfajiyar gidan yana karanta jarida, yana gani na shaida ni tare da rufe jaridar ya ce,
Yaya aka yi ni yarinya?
Zainab cikin zubar da hawaye ta ce, zuwa na yi kai duk abin da kake so ka bani kuɗin in je in kai mahaifiyata asibiti. Murmushin mugunta ya yi, ya ce,
Ai dama na san zaki dawo, da haka mu shiga daga ciki.
Sai ya miƙe ya gaba, ni kuma ina biye da shi a baya, gabayana yana ta dukan uku uku, zuciyata na ta bugawa da sauri da sauri, tamkar za ta tsaki ƙirji na ta fito waje. Wani ɗaki muka nufa, na tsaya a falon inda ya buɗe furji ya ɗauko min lemo ya miƙo min, ni kuwa na ce na ƙoshi, yayye akan na sha, amma fur na ƙi sha, ya ku kaɗa kai ya ce,
To shikenan tun da kin ƙi sha.
Sai ya mayar da shi inda ya ɗauko shi, ya dawo kusa da ni ya zauna, na yi saurin tashi tsaye, shi ma ya tashi yana matsowa ya ce,
Haba ki tsaya mana, ba wani abu zan miki ba, kawai kin gane ai. A'a, me haka? Idan ba za ki yadda ba ni sai na yi maganin ki.
Nufota yake ƙoƙarin yi mai sauraro gadan gadan, kawai sai ta yi saurin kaucewa bakin ta ya fara ambatan hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga Allah muke kuma tabbas ga shi za mu koma. Baba, dan Allah ka ji tsoron Ubangijinka mahaliccinka sarki tilo ɗaya, ya haramta aikata zina, ya ce mu guje ta, kada mu aikata ta, domin tana ɗaya daga cikin manya-manyan kaba'ira. Wannan abu ya munana, Allah subhanahu wata'ala ya mun tsari da kai, ka tuna fa cewa dukkan mu za mu mutu mu koma gare shi. Me za mu ce masa na saba umarninsa, na aikata abin da ya hane mu da aikatawa wato zina, a lokacin duniya gaba ɗaya ta taru a gabansa. Mutum da aljan da duk wata halitta baki ɗaya, kowa da kowa, kowa da komai zai ga abin da muka aikata kamar a lokacin muke aikatawa, kamar a jikin wani allon majigi. Shin wace irin kunya ce tafi wannan kunyar? Wace irin taɓewa ce wannan? Hasbunallah! Ka tuna wani irin sakamako Allah zai mana na wannan mummunar ta'addancin da muka aikata tare. Ka tuna cewa a nan gidan duniya ko da wani ido na abin halitta baya ganin mu, to fa Allah yana kallon mu, kuma shine masani ga dukkan abin da yake bayyane da kuma abin da yake ɓoye. Da sannu sakamako zai tabbata a gare shi. Idan mai kyau ne suka aikata, mutum ya samu sakamako mai kyau, idan mummuna suka aikata, su samu sakamako mummuna ranar da babu wani mai iko da buwaya sai buwaye gagar kwaikwayo gagar misali Allah subhanahu wata'ala a ranar alkiyama. Kada ka manta baba, an ba mu imani, muna cikin addinin Islama. To alhamdulillahi, kaga a nan mun fi kowace al'umma, tunda mu ne aka bawa littafi da yafi kowanne wato Alkur'ani. Da haka babu abin da za mu yi wa Ubangiji mu sai masa godiya kan wannan ni'imomin da ya mana, idan mun yaka sai ya ƙara mana. Ka ji tsoron Allah. Turƙashi wa iyazu billahi. Abun mamaki, duk waɗannan kalamai ba su sanya wannan tsohon najadun ya fasa aiwatar da mugun ƙudurinsa a kanta ba, kuma ba su sanya yadda shi ba, maimakon haka sai ma ya fara mata dariyar mugunta da ƙara azamar tunkararta, ita kuma tana ja da baya a tsorace tana faɗin, kada ka ƙara so gare ni, Allah ya haramta, Allah ya hana, Allah ya haramta, Allah ya hana aikata zina, Allah ya ce kada mu ku kasance zina. Na fasa, na fasa, na fasa, na haƙura da kuɗin, na haƙura da duk wani abu da zaka bani, na dogara ga Allah shine mai azurtawa da talautawa a lokacin da ya so kuma a lokacin da ya ga dama. Nan tsohon ya sake kecewa da wata mayaudariyar dariyar mugunta tare da faɗin.
Haba yarinya, gwara ma ki daina wahalar da bakinki, domin ba zan taɓa ƙyale ki ba. Sai na more tsufana a kanki, da kin san tun farko ba za ki amince ba, bai kamata aiki taho ba.
Nan da nan ya tunkaro ta gadan-gadan ya ji an daka mishi tsawa ta baya, kuma ko da ba a gaya masa ba ya san wace ce mai masa wannan tsawar, don haka ya yi saurin dawowa baya tare da cewa,
Sanda zuwa, sanda zuwa Zina.
Muryar shi na rawa alamun rashin gaskiya, jikinsa na ɓari yake magana, alamun bai tsammani zuwanta a wannan lokacin ba. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Go.